Tofa turkashi. Masu sauraro, wasu rahotanni da ɗumi su da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu ta Hausar mu TV. Za ku ji yadda ƙungiyar ECOWAS tare da gwamnatin Najeriya ta kaɗu matuƙa kan irin zarge-zargen da suka ce Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ya yi musu a cikin wata hira da aka gabatar tare da shi a fadarsa da ke gidan gwamnati a birnin Yamai tare da gidan talabijin na RTN, kamar yadda dai kuke gani. To masu sauraro, a yanzu haka dai gwamnatin Najeriya tare da ƙungiyar ECOWAS ɗin, za mu iya cewa borin kunya tabarmar kunya da bori ake naɗe ta. A don haka sun fito suna ta mai da maganganu akan wannan zarge-zarge, domin matuƙa sun kaɗu akan wannan zargi da suka kira wai Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani yayi, wanda mu kuma a namu ɓangare, kamar yadda dai al'umma da dama suke hange, wannan ba zargi ba ne, domin al'amari ne da ya fito fili ya bayyana kan cewar Najeriya na ƙulla ta'addanci tare da ƙasar Faransa ga jamhuriyar Nijar ɗin da ma kuma ƙungiyar AES ɗin. Kamar yadda Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani dai ya zarga, wannan batutuwa su suka fi tafiya akan cewar wannan batu haka yake, ba wai sauyi a cikin wannan al'amari, domin babu rami me zai kawo rami, duba ga irin alaƙar da Bola Tinubu yake da ita da Faransa, sannan kuma da irin takunkuma da ya dinga ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar, da ma dai wasu al'amura wanda mai hankali da tunani zai kawo wannan al'amari gaskiya ne ba tare da ɓata lokaci ba. Amma dai masu sauraro, bara mu bakku da wannan takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da shi domin ji da kunnanku da kuma ba da amsoshi daga bakinku. In ya so sai mu haɗu a comment section. Masu sauraro, fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Gaba ɗaya ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta yi watsi da zarge-zargen da jagoran mulkin soji na Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tiani, ya yi wa gwamnatin Najeriya. A cikin wata gajeruwar sanarwa mai ɗauke da manya-manyan kalmomi, ƙungiyar ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ce ta kaɗi matuƙa kan zargin da ake wa Najeriya da ma ƙarin wasu mambobinta. Sai dai ƙungiyar ta ECOWAS bata ce komai kan zargin da Janar Tiani ya yi mata cewa tana fatan a tunkuɗe shi daga mulki ba. Amma ƙungiyar ta ECOWAS ta fito ɓaro-ɓaro a sakin layi na biyu na sanarwar, tana mai cewa babu ƙamshin gaskiya a zargin kitsa wata maƙarƙashiyar ayyukan ta'addanci da ake wa tarayyar Najeriya. Ƙungiyar, wacce a baya ta ƙaƙabawa Nijar takunkumi domin ladabtar da sojojin da suka yi juyin mulki, ta ce an kwashe shekara da shekaru Najeriya na tallafawa ayyukan samar da zaman lafiya da bunƙasa tsaro a ƙasashe daban-daban, ba ma a cikin Afirka ta Yamma kaɗai ba, har ma da nahiyar Afirka gaba ɗaya. Ƙungiyar, wadda a Faransance ake kira da CEDEAO, ta ce nasarorin da rundunar haɗin gwiwa ta samar da zaman lafiya ta MNJTF, wadda Najeriya ke jagoranta, ta samar, ta nuna a fili jajircewar shugabannin Abuja wajen samar da zaman lafiya da tsaro a ƙasashen yankin. A bisa wannan ne ECOWAS ta ce babu yadda za a yi ƙasa mai hangen nesa da nuna dattako gami da yawan kyauta kamar Najeriya a yi ƙoƙarin alaƙanta ta da ɗaukar nauyin ta'addanci. Ƙungiyar ta kammala sanarwar tata da kira na musamman ga mambobinta da su kyautata alaƙa da maƙwabtansu ta hanyar tattaunawa ta fahimtar juna. Ta kuma yi wa mambobin nata nasiha da su guji yin zarge-zargen da suka san ba su da tushe ballantana makama. A cikin makon nan ne dai jagoran sojojin da ke mulki a Nijar ya fito da zarge-zargen a kan Najeriya, inda yake cewa:
Baka ga ba Macron ya yi kiransu, Tinubu ya je, Talon ya je cikin wannan watan. Talon shiga shi ta tara kenan. Tinubu ya tahi, shi ya tahi Talon, Alassane Ouattara ya tahi, duk Faransa sun ka tahi. Rahoton da mun ka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da mun ka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan rijejeniya buɗewa Wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin gaba can za a budewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa. Wannan Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. Nuhu Ribadu shi ma ya san da zancen, shi har yanzu ma yana bisa karaga, shine a National Security Advisor, shine mashawarcin shugaban kasa Bola Tinubu Akan sha'anin tsaro.
akan sha'anin tsaro.
Duk sun san da zancen, kuma duk sun kai shiru da zancen.
Suna ci.
Nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya ruɓe.
Ya ruɓe.
Ba wuciya ce ta ruɓe, kan kihi ne ya ruɓe. Da mun ka gani wannan, mun ka ce to mu ɗauki matakai. Lakurawa wannan in an kasu, menene abin da za a ba su, aikin da za a ba su su yi? Bututun man Farans waɗanga da annan cikin Benin, ina zuwa ga Benin don in gaya ma zoben da sun kai muna. Bututunmu na mai cikin watan Mayu sun ka fara cewa a ɗauko musu rahoto bisa bututunmu na mai, duk inda yake shiga cikin bushiya, cikin kwayi, kamar inda adda itace da yawa, cikin gumbi, a gaya musu.
Sai dai kuma gwamnatin Najeriya ta yi gaggawar watsi da waɗannan zarge-zarge, tana mai cewa bata kulla wata alaƙa a bayyane ko a ɓoye da ƙasar Faransa ko wata ƙasa da zamar ɗaukar nauyin hare-haren ta'addanci ko yamutsa jamhuriyar Nijar ba. Kamar dai da Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin mashawartan shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, ya yi ƙarin haske bayan sanarwar ta gwamnatin ta Tinubu.
Su waɗannan da suka ci amanar ƙasa, suka ci amanar mutanen da suka amince musu, suka karɓi mulki da ƙarfin tuwo, kuma suka ƙi su faɗi ma yadda za a yi su koma kan mulkin farar hula, su ne ya kamata a ce an zarga, su ne ya kamata su ba da bayanan gaskiya ko kuma su yi abin da yake ya dace. Ba wai kullum su riƙa wato nuni ga waje, su riƙa nuni ga wasu waɗanda ba su ne suke a mutanen Nijar, suke shugabantar mutanen Nijar ba, amma a riƙa cewa kullum su suke da laifi akan abubuwan da suke faruwa a Nijar.
A taƙaice dai ku gwamnatin Abuja, gwamnatin tarayyar Najeriya, ba ruwanku da abin da ke faruwa a Nijar, ba ku da laifin komai kenan.
A ƙwarai ku, ai to me ribar ka gane a hankalce ma idan ka duba me ribar Najeriya idan aka samu tashin hankali a Nijar? Ba mu da riba, saboda ai babu yanda za a ce gidan maƙocinka da wuta ka ce wai kai kana kwanci hankalin ka yi bacci da munshari.
Shugaban mulkin soja na Nijar ya magana akan cewa kamar mai baiwa shugaban Najeriya shawara a harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu da tsohon shugaban hukumar leƙen asirin Najeriya Malam Ahmad Rufa'i kamar suna da masaniya waɗannan abubuwa, har ma ya zargin cewa shi tsohon shugaban hukumar NIA ya je Nijar ya gana da 'yan ta'adda da suka ba da bayanin cewa lallai abin da yake faɗi gaskiya ne. Ku Abuja ya kuka kalli waɗannan mutane da ya kira ya ce ma har su shaida ne sun sa abin da ke faruwa?
Wannan ka gane magana ce kawai wadda yake yana yin ta domin kawai ya ɗaura musu jakar tsawa da ake cewa. Yana ƙoƙarin kawai ya yi abin da ya kira suna abin da a turanci ake kira name dropping, wato kawai ka ambaci sunayen mutane don dai kawai ka jaza musu baƙin jini ko kuma ka sa a yi wani abu ko kuma ka sa mutane su tsane su.
Yanzu dai masu sharhi da ma talakawan ƙasashen Nijar da Najeriya waɗanda aminan juna ne na tsawon shekaru sun zura ido su ga yadda wannan takun saƙa na diflomasiya zai ƙare. Amma dai wasu na gargaɗin wajibi mahukuntan ƙasashen biyu su kai zuciya nesa domin ci gaba da dambarwar ka iya gawurta ya wuce tunanin.
To wannan kenan. Dambaruwa da rikice-rikice dai da suke tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya akan diflomasiya al'amari ne na za mu bawa mai gaskiya gaskiya, mu bawa mai ƙarya ƙaryarsa. Masu sauraro, kamar yadda dai al'amura da kuma alƙalama suke nunawa, babu wani batun ɓoye-ɓoye ko kuma jira a jira a gani. Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wacce tun bayan juyin mulki ta fara fuskantar ƙalubale da dama a gurin gwamnatin Najeriya, musamman ma akan batun takunkumi, bayan takunkumi da kuma wasu sharaɗai akan sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Haka zalika gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi biris ta ƙyale waɗannan abubuwa, ta amincewa ta yadda da takunkumin, sannan kuma ta amince ta sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum.
Tafi-tafi dai aka kai aka kawo har an fara yanke wutar lantarki da ma dai rufe batun rufe boda da wasu kuma ƙasashe gaba ɗaya da suke makwabtaka da jamhuriyar Nijar ɗin. Najeriya, ko mu ce gwamnatin Najeriya, ta iza wuta, ta kunna wutar bala'i tsakanin waɗannan ƙasashe ta fuskar ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin. Domin gwamnatin Najeriya ita ce ECOWAS, ECOWAS ita ce Najeriya. To amma a yanzu haka, bayan da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya fito ya bayani akan wannan zarge-zargen ɗaukar nauyi na ta'addanci da wannan gwamnati take yi da kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin, sai gashi sun fito a fusace suna neman mai da martani, irin su nuna cewar su masu gaskiya ne, alhali kuma masu sauraro, da ni da ku duk mun san ina gaskiyar take kuma mun san a ina ƙaryar take. To amma dai za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin ganin irin al'amuran da za su je su zo akan wannan dambaruwa, duba ga irin al'amuran da suke zuwa su zo. Najeriya ce a cikin rahotannin da muke kawo muku ake cewa adalar ƙasa, ƙasa kuma wacce take ƙoƙarin kare mutunci da kuma kare zaman lafiya. To a haka ne za mu iya karɓar wannan uzuri, duba ga irin Boko Haram da farmaki da ake kaiwa al'ummar gari a Najeriya da ɗauki ɗaiɗai da ake yi wa man talakan a Najeriya. To in har wannan gwamnati na da iko da kuma tsayawa tsayin daka da jajircewa akan ta'addanci, ya zaya ƙasa irin tata a dinga samun wannan barna da kuma farmaki, alhali kuma an bayyana gwamnatin Najeriya da taka tsantsan wajen ganin ta kiyaye wajen al'amura na zaman lafiya? To amma kuma ana samun saɓanin haka a Najeriya. Wai ƙasa ce mai hangen nesa, ba yadda za a yi ta haɗa alaƙa akan kitsa ta'addanci a jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai rahotannin suka bayyana. Amma dai masu sauraro, za mu haɗa a comment section domin jin ra'ayoyinmu dangane da wannan al'amari da ya faru. Muna ƙara roƙo Allah ya ƙara tabbatar da gaskiya gaskiya, ya kuma ƙara kunyata maƙaryata a idon duniya baki ɗaya, ya kare mu da karewarsa, ya kuma tsare mu da tsarewarsa, ya ƙara dafa wannan gwamnati mai albarka, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto akan wannan al'amari. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.